Sarkin Saudiyya wato King Salman a yau Talata ya ayyana gobe Laraba a matsayin ranar hutu a baki ɗayan ƙasar Saudiyya, inda ya ayyana ma'aikatun gwamnati da ma'aikatu masu zaman kansu da hukumomi da makarantu gaba ɗaya gobe Laraba za su kasance a cikin hutu. Wannan ya biyo bayan nasarar da ƙasar Saudiyya ta samu na karya tarihin ƙasar Argentina da 'yan ƙwallonta suka riƙe kambu na tsawon shekaru kan duk wasan da suka shiga suna doke waɗanda suka fafata da su. Inda aƙalla suka buga wasanni 36, kowanne su ne suke nasara a kai, ba dai a yi nasara a kansu ba. Wanda a wannan karan a yau Talata ƙasar Saudi Arabia a wasan ƙwallon ƙafa na duniya wato World Cup 2022 da ake bugawa a Qatar, ƙasar Saudiyya ta samu nasarar doke Argentina da ci 1-2. Kazalika tun da aka fara wasan ƙwallon duniya wato World Cup tsawon shekaru 90 kenan, ƙasar Argentina idan ta riga ta saka ƙwallo to ta zama ita ce a gaba, ba a iya biyo bayanta a saka a cinye ta. Sai a wannan karan da ta saka ƙwallo a karan farko, ƙasar Saudiyya ta biyo ta ta fanshe ƙwallon da ta sa guda ɗaya, sannan ta ƙara mata guda ɗaya. Babban abin farin cikin da abin alfaharin shine wanda ya ci wannan ƙwallo, yana cin wannan ƙwallo ya yi sujjadu shukur, wanda matuƙar farin ciki ya kama dukkanin al'ummar musulmai a faɗin duniya, domin wannan ƙwallo duniya ce take gani. Don haka wannan sujjadu shukur da ɗan ƙwallo da sauran abokan wasansa suka yi na Saudiyya, wato ana jefa wannan ƙwallo suka gudanar da sujudu shukur a filin wasa kamar yadda kuke gani a hoton nan, abu ne da yake haska wa duniya mutunci da daraja da ɗaukaka da ƙima ta addinin Musulunci a idon duniya. Wannan abun farin ciki ne ga dukkan musulmai, tare da ƙara samun ƙwarin gwiwa, tare da yin addu'a Musulunci da musulmai su ci gaba da nasara a kowace gaba kuma a kowane lokaci.